Allah masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu a karo na huɗu. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Duniya Labari, shirin da yake kallon wato irin labarika da suka faru da 'yan uwa matasa da ma manya baki ɗaya, wanda kuma mun ji yadda tun a makonni 3 da suka gabata muke tare da wani matashi wanda aka kawo shi garin Kano makarantar allo, kuma ya kwararo da bamu bayani gaba-gaba. A ƙarshe kuma a shirin da ya gabata mun tsaya ne a gurin da yake tsaka da bamu labarin yadda ya haɗu da wani matashi wanda yake ƙoƙarin ya gurɓata mashi rayuwa, shi kuma yake ganin tabbas ba zai iya shiga wannan hali ba duk da yanayin da yake ciki na babu, tunda dai mun ji yadda yake zuwa makaranta, ya shiga makaranta, amma kuma wato zuwa makarantar yakan zame masa ƙalubale duba da irin tazarar da yake tsakanin wannan makaranta tasu da kuma wannan gida da yake kwana. To anan dai muka tsaya a gabar da yake tsaka da bamu labarin irin yadda ya kai shi wannan matashi ƙara wajen 'yan bijilanti, har ma kuma sun rubuta akan cewar kowa ya fita sabgar kowa. Anan muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗora. Barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na huɗu.
Yawa, barka kare.
A shirin da ya gabata mun ji yadda kake tsaka da bamu labarin irin yadda ka fuskanci ƙalubale musamman a wajen wannan matashi da yake ƙoƙarin ya shigar da kai sabgarsa, wanda sabgar nan ba abin da ya kamata ba ne ga matasa, kuma mun ji yadda kai yaƙi da ƙoƙarin ficewa daga wannan tunani da yake ƙoƙarin ya ɗora ka a kai. Har ma ka kai shi ƙara wajen 'yan bijilanti, kuma an rubuta cewar kowa ya fita sabgar kowa. A wannan lokaci bayan ka ce a bar maganar duba da kai ba ma ka san maganar saboda kana kallon mutuncinka, ya rabu da kai ɗin?
Eh, a lokacin ya rabu da ni, don kowa ya fita daga sabgar kowa, saboda ni dama can ba wai abokin shi bane, ni ba wai sa'ana bane, ya girme ni.
To banda wannan ƙalubale da ka haɗu da shi duk dai sanadiyar kawo ka makarantar allo, akwai wani ƙalubalen kuma da ka haɗu da shi kuma ban ji labarin shi wannan malami naka, kana garin nan shi ma yana garin nan, tun da ya dawo kai ma kana garin nan, ba ku ƙara haɗuwa ba?
A muna haɗuwa da shi, in muka haɗu da shi zan durƙusa in gaishe shi, in na gaishe shi wani lokacin yana amsa, wani lokacin ba zai amsa ba.
Babu wani barazana da kake fuskanta daga gare shi duba da ya gafa a baya an kawo ka tun kana ƙarami kuma a ƙarƙashinsa, yanzu kuma ka bar wannan waje nashi, babu wani barazana da yake maka na cewar sai ka koma can wajensa ka ci gaba da makarantar allo?
A lokacin da na bar makarantar shi na sha barazana daga shi ɗin, daga irin gardawa haka. To amma kuma sai na jajirce na nuna masu cewa ni fa ina son abin da gaske. To haka muna ɗan gwagwarmaya da su, yau a zo irin kamar farmaki haka kawai.
Farmaki kamar ya?
Kamar irin dai a zo wane kaza da kaza taso, kamar irin za su dake na haka.
Wato su zo har wajen wannan waje da kake kwana koko idan kun haɗu a hanya?
Idan mun haɗu a hanya.
Shi malamin ka ya san gurin da ka dawo ka tare bayan ka bar makarantarsa?
Eh, ya san inda nake zama, tunda akwai lokacin da ya zo ya same ni sai ya kira ni, da ya zo ya kira ni sai ya fara faɗa-faɗa haka sama-sama, can sai ya yi zafi, wani dan kaza.
Wato a ɗakin da kake kwana kenan?
A ƙofar shagon ne. Wani dan kaza da kaza, ka zo ka dawo, in baka dawo ba kuma ka bar garin nan ka koma can wajen iyayenka. Sai yake ce mun duk Kano ta ma kaɗan a zama, ka bar Kano kawai ka koma can wajen iyayenka.
Tunda an kawo ka wajensa ne, shi na ganin sai dai ka bar garin in dai ba za ka dawo ka ci gaba da karatun allo ba.
Eh, shi yana ganin sai dai in bar garin in koma duk inda nake so, amma ba dai a garin nan ba.
Lokacin na ga faɗan nashi ya yi yawa. To ba wai don rashin kunya ba ko wani abun, sai nake ce mai, malam, a yanzu inda a ce ina da kuɗi, duk inda nake so a duniya in je in zauna, zan je in zauna.
Kake gaya masa?
Ne, sai nake gaya mai haka. Sai ya ce, sai shiru dai nan ya ce.
Shin shi malamin ku zai kai kamar shekara nawa?
Eh, akalla zai irin shekara 60 haka.
Eh, kaga ya manyanta.
Eh, ya manyanta. Ba wai don rashin kunya ba na gaya mai wannan magana har a zuciyata. Sai yake cewa ƙarya kake, kaza da kaza. Kawai sai dan kar rai ya ɓaci, kawai sai na tashi sai na bar gurin. Da na tashi na bar gurin, tun daga nan bai ƙara nema na ba. Kawai sai na ci gaba da rayuwana.
Ka ci gaba da rayuwarka kamar yadda ka saba.
Eh.
To amma kamar yadda ka gaya mana a baya, wancan matashi da ya so ɗora ka, bayan nan kuma baka ƙara fuskantar wata barazana na wasu su kawo maka talla na wani abu wanda babu kyau su ce ka shiga ba?
Eh, na haɗu da wani abokina wanda aboki ne shi wanda muka haɗu da shi a cikin unguwa tun ba ma magana har ya kasance muna magana. To ya shigo min da wani abu wanda ni a tsarina na rayuwana babu shi.
Wato kamar yadda dai a baya ma muka ji kun yi da wancan.
Eh, yakan ɗauke ni mu je wani guri nan da a nan garin yake, amma guri ne wanda ba guri ne na arziki ba.
Eh, guri ne dai wanda abin da ake aikata a wannan guri duk mai hankali ba zai so ma watakila, ko in ce iyaye ba za su so su ga ɗansu a wannan waje ba, kuma yake jan ka kuje.
Gaskiya ne. In muka je sai ya ɗauko kuɗi ya bani ya ce gashi nan, kai ma duk abin da kake so ka yi ka je ka yi. To ni
Wato shi yake ɗaukar nauyin ka ma, to amma yana baka na abinci?
A'a.
Sai dai kila wannan gurin da yake jan ka, tunda so yake ɗora ka a wani layi, sai ya baka kuɗi ya ce ka gudanar da rayuwarka a wannan waje.
Eh, tabbas. In muka je sai ya ɗauko kuɗin ya bani, amma fa in dai yunwa nake ji ba zai bani abinci ba. Kawai in dai shi wannan, in dai zan je wannan gurin, to kawai zai ɗau kuɗi ya bani.
Zai ɗauki nauyinka.
Eh. To in muka je sai ya ɗauko kuɗin nan ya bani, ni kuma sai in fito, ina ganin ya shiga gurin sai in fito in taho gurin masu abinci.
Kai dama watakila a lokacin yunwa ma kake ji.
Ni dama sometime duk lokacin da za mu tafi yawanci yunwa nake ji, tunda ba kuɗi nake samu ba.
To kai a wannan lokaci abin da yake aikata a wannan guri kana ganin ya saki layi ne?
Gaskiya ya saki layi, don a shari'ar musulunci ma ya saki layi.
To kai ka taɓa janyo hankalinsa cewar wannan fa gurin da yake kawo ka ba waje ne na arziki ba, bai kamata ya rinka kawo ka ba, kuma kai ma ya aka yi kake bin sa?
Gaskiya na gaya mai, don sai da muka zauna da shi nake ce mai, wane, abu kaza da abu kaza da kake yi ba daidai ba ne. Na nuna mai kamar ina yi, na ce mai ni ma na daina zuwa. Sai ya ce min shi ma ya daina yi.
A lokacin?
Eh, a lokacin ya ce min ya daina yi.
Kuma ya daina ɗin tsakaninsa da Allah?
A'a, bai daina ba.
Kai daga baya ka daina zuwa, in ya ce ku je ka daina zuwa ne?
Gaskiya ni na daina zuwa. Sakamakon cewa dama wannan abin da yake bani shi yake kai ni. Daga baya kuma ya nuna min cewa ai in dai zan je sai dai in kashe kuɗina in na je wajen.
Eh, tunda ya lura kila abin da yake so ka aikata kai fa kaki ta abinci kake.
Ya lura da cewa irin abin da yake yi ni ma kamar ina yi. To kuma ka san su irin wannan sukan ɗan ja ka a jiki haka, in suka nuna ma abin sai su sake ka. To kawai ni dama tun farko na san hakan ne.
Ka gane cewar yana ƙoƙarin ya ɗora ka a wata hanya ce.
Eh. To kawai da muka tafi a hakan, kawai sai na nuna mai aini ina yi. Sai yake ce mun yau fa za a je guri kaza. Ka shirya, kana da kuɗi? Tun daga nan kawai sai na ce mai kai ni ban da kuɗi. Ko me na samu ni a yanzu ma ta abinci nake.
To tun daga nan kake ganin ya dakatar da tafiya da kai?
Tun daga nan ya daina tafiya da ni. In zai tafi dai ya tafi da wancan abokin nashi da in muka shigo cikin unguwa haka sai zaka zata irin abokanai ne haka mun daɗe a tare. To amma a yanzu sai ya juya kan wancan.
Shi kana ganin ya samu nasara akan shi wancan abokin?
Gaskiya ya samu nasara da yake duk layinsu ɗaya, kusan duk tafiyansu ɗaya. To ni kuma irin wannan harkan ni gaskiya ba ta layina.
To dai kai kana ganin cewar ba iyaye ne da kai a wannan gari ba, amma kai ta ƙoƙari na ka tsira da mutuncinka. To na ga misali kai kullum ta abinci kake, kuma kana maganar kai abincin nan fa shine kusan ya dame ka. Har yanzu kana zuwa makaranta, kuma har yanzu kana da wannan matsala ta misali duran da baka da kuɗi maganar makaranta babu?
Gaskiya dai ko irin magana irin kasan na ce ma yawanci a ƙafa nake zuwa, saboda transport yanzu ana ta ciki ma waye zai yi wani ta transport.
Amma baka taɓa tunanin ko keke haka idan ka nemi kuɗi ka samu keke ka rinka zuwa makaranta a keke ba?
Na yi tunanin haka, amma na sai keken ma, na siye shi ₦15,000. Na sai keken, to corona ta shigo. Da corona ta shigo na sai da keken daddan a rufa makai asiri.
Wato kai ma corona ta taɓa ka kenan?
Gaskiya ta taɓa ni.
To duk wannan kuɗin keke ya aka yi da shi, sutura ka siya?
A'a, a abinci ya ƙare, don har da ma na dinga fafutukan yadda zan yi in nemi wa'yansu ma shigar da su.
To shi wannan wanki da guga da kake cewa kana ɗan yi, baka ɗauke shi a matsayin sana'a ya zama an riga an san ka a wannan sana'a, kila ko shago ka ɗan kama ma ya zama kawo maka ake domin kai wanki da gugan ba?
Gaskiya a yanayin mutanen da nake musu aiki, saboda ni ba wai irin mutane ne da ni sosai haka ba, ba ni da jarin da zan kama shago ko in buɗe wata sana'ar da zan yi. Duk da dai na ɗauki sana'ar tawa da mahimmanci.
Ita shi wanki da guga ɗin.
Shi wanki da gugan, tunda yanzu ba abin da nake in ba shi ba. Ita na ɗauka da mahimmanci.
To amma ya kake wajen fahimtar karatu, tunda dai wani lokacin za ka iya zuwa, wani lokacin kuma ka ƙi zuwa, kaga an yi karatu kenan babu kai, wani lokacin kuma ka je a makare. Ya kake wajen fahimtar abin da ake koya muku ku a wannan aji?
Gaskiya dai ni yawanci dai gaskiya ba na fahimta, sakamakon cewa ina son abin amma kuma ban da halin da zan ɗau ɗawainiyar kaina wajen cewa na yi karatun, kuma ban da wani jigo wanda zai taimaka mun.
To amma me yasa kai baka yi tunani makarantar ka shiga wacce take kusa da ku ba, ko da din ka samu sauƙi na tafiya wannan makaranta?
Na yi tunanin haka, amma shi wanda muke tare da shi, shi malamin, sai yake nuna min ai waccan babban makaranta ce, ita manyan mutane suka yi a garin nan, sabida haka ka zo ka yi ta ka samu sakamako mai kyau. Sai na ce mai to shikenan, da har zan Musa mai ga makaranta kusa da gida ka sa ni a nan. Sai yake ce min wannan makarantar gaskiya dai ba ta da tsari mai kyau.
To amma shi tunda shi ne ya baka wannan shawaran, baka yi tunani ka same shi ka ce to kai fa ga irin kalubalen da kake fuskanta, in zai taimaka maka ma ya taimaka maka ba?
Na same shi na gaya mai wannan, sai yake ce min zai sai min keke. To da na gaya mai ya ce zai sai min keke, to yanzu ba ma a maganan keken, ya bar ma maganan kwata-kwata, bai taɓa samu na ya mun maganan wai abin nan fa yana nan fa.
Kai ma kuma baka same shi ba?
Ni na same shi na gaya mai cewa ya maganan nan, sai ya nuna min cewa gaskiya yanzu bai da kuɗi.
To amma shi a wannan makaranta akwai malamai wanda zaka ga so da dama suka rinka lura da yanayin da ɗalibi yake. Wani malami ya taɓa lura da yanayin da kake ciki ko ka gaya ma wani malami irin halin da kake ciki?
Gaskiya ban taɓa samun kowa na gaya mai ba, sakamakon cewa yanzu mun tafi SS2, kuma ni a makarantar ma ba kowa ba ne ya sani.
Saboda watakila rashin zuwa da baka yi.
Gaskiya dai ba kowa ba ne ya sani saboda rashin zuwa da bana yi.
Kai yanzu kana so ne ka karkara wannan makaranta har ka samu sakamako, kana ganin rashin zuwa ɗin nan zai haifar maka da ɗa mai ido?
To ni dama a yanzu dai gaskiya na tafi ne akan ƙila wakala, ko in samu sakamako mai kyau ko ka in samu mai kyau, saboda na san ban da wani gata da zai ɗau nauyi na sakamakon cewa ina son in yi karatun.
Kana mai da hankali kamar a gida, tunda karatun nan a makaranta da ake zuwa yawanci akan yi babu kai. Kakan mai da hankali a gida wajen bita ɗan abin da ka sani?
A kwanakin baya akwai wanda ya sa ni makaranta a nan kusa da mu, irin lesson ne haka ake zuwa, za ka je ka yi rijista, ya min rijista naira 7,500 a lokacin. To ina zuwa ina zuwa haka, da na cinye tam ɗaya, to kuma na ga ban da halin da zan biya, kaga ko dole in ban makaranta.
Don haka sai ka haƙura.
Don haka sai na haƙura da zuwa makaranta. Har yanzu ina da littattafan, nakan ɗaɗɗauko akan ɗan bibbiya.
To kai a ƙarshe wani fata kake da shi musamman game da burin rayuwarka?
Gaskiya ni ina fatan cewa in Allah ya taimake ni ina so in yi karatu. Ina so in yi karatu ba ma iya sakandare ba, har jami'a ina so in je.
To tunda na lura labarin naka ya zo ƙarshe, kana da shawara da zaka ba su ‘yan uwanka matasa, musamman waɗanda suka tsinci kansu a wuri wanda babu iyayensu, su iya wato tafiyar da rayuwarsu?
Gaskiya ina ba su shawara su iya yin control ɗin zuciyansu, su san me ya kamata da su da wanda bai dace da su ba. Musamman ma 'yan uwa musulmi, wato matasa kenan. Ina ba su shawara su kula da kansu a duk inda suke, su tsare haƙƙin Allah, sannan kuma su kula da addininsu. Ina ma gidan rediyon nan godiya akan damar da ya bani na kan cewa in zo in faɗi abin da yake damuna, wanda ya daɗe yana damuna. Na yi farin ciki sosai. Ina mai fatan alkhairi, Allah ya kawo ci gaba, Allah ya ba su ci gaba mai ɗimbin yawa, musamman kai mai gabatar da shirin Mu'azu Musa Ibrahim, ina ma fatan alkhairi, Allah ya ɗaukaka ka.
To muna godiya sosai, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Yawwa, na gode, na gode, Allah ya ba ku zaman lafiya.